Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni sunana Yahaya Abdullahi, Vice Chairman na Amalgamated Union Abuja, kuma Chairman Daidai Fanteka Trailer Park. So alhamdulillahi, na yi murna da zuwanku, kuma na ji daɗin zuwanku domin wannan gidan rediyo ne naku ko talabijin ko mai albarka. To alhamdulillahi, kasuwar Daidai Fanteka Trailer Park kasuwa ce daɗaɗɗiya wadda yake kusan in ce ita ta haifi fantekoki da suke Abuja. Daidai ita ta haifi fantekoki da suke Abuja. So ban san me kuke so in ba ku labarin shi ba ko kuma in yi magana a kan shi, sai kun gaya mu. Na? Tarihin kahuwar kasuwan. To kasuwan nan dai tana iya kai shekara 35. Wannan kasuwar Fantekan nan tana iya kai shekara 35. Ba ni mantawa a lokacin da Babangida zai tafi ya bar mana Bila, kasuwan nan tana nan, kuma har yanzu tana nan, ita ce muke bi kuma muna cin albarkata. Yara matasa suna ƙoƙari sosai, kuma kasuwan nan tana rage sace-sace da halayya ta banza da shaye-shaye. Kasuwancinmu yana rage wannan, domin duk yaron da ya zo cikinmu za mu ladabtar da shi.
Wane ƙoƙari kuke yi na ba wa matasa da wani aiki?
To a ƙungiyance gaskiya kasuwanmu tana ba matasa ayyukan yi. Ayyukan yi ɗin shine kamar aikin windows aluminium, kamar aikin yin burglary, kamar aikin yin ƙofofi, doors da sauransu. Kasuwancinmu yana ci gaba akan haka.
Duba da kai ne shugaba gaba ɗaya ma na Abuja na ɓangaren sana'ar gwangwan da Fanteka, za ka gaya mana tasiri da wannan sana'a da kuma wani irin nau'in sana'ar gwangwan ake a wannan kasuwar?
To gaskiya muna samun ƙalubale sosai a cikinta, domin a can baya mun samu wani ƙalubale wanda alhamdulillahi mun samu mun ci nasara akan abun. Cin nasaran shine wanda yake ministan Abuja ya san da zamanmu Fanteka, ya san kuma da cewa an tantance mu, wanda yake za mu kai Fanteka kamar 22 zuwa 23, wanda yake su ne wanda gwamnati ta tantance ta yadda da su akan yin wannan kasuwancin. Duba da an gane cewa kasuwancin yana taimakon al'umma tun daga tsofaffi har zuwa yara matasa. Kasuwancin yana taimakon su, domin za ka taho ka rasa abin da za ka yi idan ka taho, yaro ya taho bai san ma me zai yi ba, ya baro ƙauyen bai san me zai yi ba. Amma idan ya faɗo hannunmu, za mu zaunar da shi mu mai tambayoyi daga ina yake, shi me yake yi can, ina ne ƙauyensu. Kuma in muka duba muka ga yaro mai ƙoƙari ne, za mu riƙe shi mu mai rijista, za mu sa wakilanmu su bi shi, za a ɗauke shi a je har ƙauyensu, mai anguwarsu ya sanya mai hannu ya yarda da shi, a dawo mana da shi kuma mu ba shi Wani gefe inda zai riƙa kasuwancin shi, babu matsala.
Kuma shi a wannan kasuwa, irin tsare-tsare kuka kawo matsayin ku na shugabanni na tsaftace wannan sana'a?
To, tsare-tsare da muka kawo, gaskiya alhamdulillahi, zan fara yabawa shi ministan Abuja da shi da Commissioner Police na Abuja, domin sun ɗora mu kan hanya wadda yake mai kyau ce, kuma mun duba mun ga tana da kyau, mun ba da goyon baya wanda yake insha Allahu duk abin da zai kawo muni a cikin wannan sana'a tamu, so insha Allahu za mu tsaftace shi. A kamar hudda ta sace-sace, yau in aka ce mun ga mutum da kaya ya zo, ba mu san daga inda yake ba, so za mu riƙe kayan, za mu bincike shi daga ina yake. In kayan shi na gaskiya ne, ya sai da kayan shi, ba laifi. In kayan shi ba na gaskiya ba ne, so daman abin da za mu yi shine za mu yi hand over da shi to police, za mu miƙa shi hannun hukuma.
Ranka ya daɗe, me yake kawo muku cikas a wannan kasuwanci?
To, cikas ɗinmu gaskiya mu a wannan kasuwancin namu ba mu cika samun cikas wanda ya wuce tsakaninmu da 'yan sanda, wanda abin naka na gaskiya ne ma za a maida shi ba na gaskiya ba. Na gaskiya ne za a maida shi ba na gaskiya ba domin neman wata biyan buƙatarsu.
Wane kira kake da shi wa Wane kira kake da shi wa su?
Na'am? So ina kira gare su da Allah, muna neman taimako da haɗin kai a wurinsu. Idan sun samu mutum da kaya, mu shugabanni ɗin a tuntuɓe mu. Idan muka tabbatar da cewa yaron da aka same shi da kaya yaro ne mai biyayya, mai hazaƙa, mai bin shugabanci, mai ɗa'a, to sai mu yi magana mu daidaita tsakaninmu da su, su sallame shi domin ya zo ya ci gaba da yin kasuwanci. Amma in an riƙe shi, an kama shi, an riƙe, an nakasa shi, an anshe abin da ya je ya sayo ɗin, to ina zai samu kuma abin da zai koma ya siyo wani?
Wane kira kake da shi ga al'ummar da kake jagoranta?
So ina kira ga al'ummar da nake jagoranta, kowa da nake jagoranta ya tsaftace sana'an nan domin ya kiyaye duk abin da gwamnati ta nuna ba ta so na laifi, to kar ya shiga cikin shi. Abun duk da zai zama damuwa a ɓangaren Fanteka, to mutum ya kiyaye kar ya shiga cikin shi.
Ranka ya daɗe, kai a wannan kasuwa ga ka ciyaman a wannan kasuwa. To ko wani irin hada-hada kake gudanarwa a ɓangaren wannan?
To, hada-hada da ake gudanarwa ga ta nan ta ƙofofi ne da burglary da aluminium, tsohon zinc, tsohon ƙarfe, kuma kamfuna suna neman mu, muna tafiya muna zuwa muna sayan kayayyaki a kamfani domin mu ɗauka mu kai kamfuna masu sarrafa ƙarafa.
Kamar yadda ka faɗa kuna dealing da kamfanoni, ko za ka faɗi address ɗinka da za a same ka da lambar waya ga wanda yake da sha'awar mu'amala da kai?
Address ɗina shine daidai Fanteka Trailer Park. Sunana Yahaya Abdullahi, Chairman Fanteka Trailer Park, vice chairman na Amalgamated Union na Abuja.
Lambar waya ga mai neman ƙarin bayani.
Lamban waya na shine 08039112255. Assalamu alaikum.